Su kuma ƙauyuka ba sa samun duk wani abu na inganta rayuwa. Babu titi mai kyau, babu fitila, babu makarantun da ya kamata 'ya'yansu su je su karatu, babu bunƙasa tattalin arziki, domin kullum daga mai tsiren sai mai lemo sai mai koko da kosai ko? So da haka babu ci gaba.
Babu shakka fada shugaban ƙasa ta tafka babbar kuskure na sayan jirgi a yayin da ake ta ikirarin cewa ƙasa babu kuɗi, ana buƙatar a tsoke bakin aljihu.
Babu wani ɗan gangancin gangan ɗan fasa-fasa mu sha ruwan.
Ɗanɗano jiran rabo kenan a cikin shirin Karta Sankar na wannan lokaci, ku dakace mu. Mai sauraro, barka da wannan lokaci, barka mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Karta Sankar, shirin da ke baiwa 'yan Najeriya maza da mata damar faɗa albarkacin bakin su, kamar yadda ake tafiyar da harkokin siyasa da sha'anin mulki da wakilci a matakai daban-daban, kamar yadda yake kunshe a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999. Mu kuma a matsayinmu na kafar yada labarai da dokar ƙasa ta yarda mu yada domin ku masu sauraro, amma ba tare da cin mutunci ko kage ko yarfe ko cin zarafin mutum ko ƙungiya ta fuskar kabilanci ko addini ko harshe da makamantansu. A daidai gabar da ake ta cece kuce game da sabon jirgin saman da aka siya wa shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu. Tuni shugaban kasan ya haye jirgin ɗaninsa na farko domin kai ziyara ta ƙashin kansa a ƙasar Faransa. Majalisar Dokokin ƙasar nan ta ce ba ta da masaniyar kammala cinikin jirgin da aka ce gwanjansa aka yi wa Najeriya, bayan wani banki ya ƙwace shi daga hannun wani hamshakin mai kuɗi ɗan gabas ta tsakiya saboda taurin bashi. Fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa jirgin ya maye gurbin tsohon jirgin da shugabannin Najeriya suka kwashe shekara 19 suna amfani da shi. Mashawarcin shugaban ƙasa ta fuskar yada labarai, Bayo Onanuga, ya yi bayanin cewa wannan sabon jirgin an sayo shi ne a kan farashi mai sauƙi, saɓanin yadda yawan 'yan Najeriya ke kallon al'amarin. Bayo Onanuga ya ce Najeriya ta kaucewa yawan gyaran tsohon jirgi da kuma yawan man da yake sha a kowace shekara. Idan za a iya tunawa, kwamitin majalisar dokoki na ƙasa a kan tsaro da bayanan sirri shine ya shawarci fadar shugaban ƙasa da ta siyi sabon jirgi domin amfanin shugaban ƙasa a gida da ƙasashen waje. A dalilin haka muka tuntuɓi babban darakta a ƙungiyar kare demokuraɗiyya da harkokin jama'a, kamar Umar Hamisu Ƙofar Na'isa, domin yin sharhi da fashin baki a kan wannan lamari.
Babu shakka fada shugaban ƙasa ta tafka babbar kuskure na sayan jirgi a yayin da ake ta ikirarin cewa ƙasa babu kuɗi, ana buƙatar a tsoke bakin aljihu. Sai gashi ana ganin wato ita fada shugaban ƙasa tana ware kuɗaɗe masu maƙudan kuɗaɗe wajen yin abubuwan da bata zama wato dole ba. Ko babban kuskuren shine yadda aka jiyo majalisar dattijai ta fito ta bayyana cewa ba ta da masaniya da batun sayan wannan jirgi, wanda a kiran da muke shi lallai majalisa ta yi bincike kwakwara akan ya aka yi aka saya wannan jirgin ba tare da an yi appropriation, wato an yi kasafin kuɗi an mika shi gaban majalisa ta yi tara da tsifa a kansa, wanda kundin tsarin mulkin ƙasa ne ya wajibta cewa sisin kobo idan ɓangaren zartarwa zai kashe ko a matakin jiha ko a matakin ƙasa, lallai sai an yi kasafin kuɗi an mika shi gaban wakilan al'umma, 'yan majalisu kenan, domin su sahale a yi amfani da wannan kuɗi. To amma a ƙarshe shi gashi wannan abin ya zo ya faru. To idan majalisa ba ta yi bincike akan wannan abin ba, ya nuna cewa lallai majalisar nan ta goma zargin ake mata zama a amshin shatar ɓangaren zartarwa, tabbas abin haka yake. Kuma daga baya mun ji gwamnatin tarayya ta fito ta bayyana cewa an mata gwanjan jirgin na cikin farashi mai rahusa, shi yasa ta sayi jirgin. Irin yawace yawace ake kallon shugaban ƙasa Bola Tinubu yana yi, yau yana waccan ƙasa, gobe yana waccan ƙasa. Wannan abu da ake amfani da kuɗaɗen al'umma ana ɗiban kuɗaɗe masu yawa domin raka shugaban ƙasa, ba ma iyakacin sayan jirgi ba, abubuwan da ake yi na wato facaka da kuɗin gudanarwa na gwamnati, su kansu jami'an da ake ɗauka wanda su raka shugaban ƙasa zuwa tafiya wuri kaza, aka kalli cewa jerin gwanan motocin da suke raka shugaban ƙasa yayin da zai yi wani tafiya daga fadar shugaban ƙasa zuwa wani ɓangare na ƙasar Najeriya, kuɗaɗe ne masu tarin yawa, abubuwa ne masu tarin yawa da ake amfani da su. Wannan abubuwa ne da su sa ake kallon wato tsarin da muka aro na demokuraɗiyyar mu na shugaba mai Siffin iko ya tsada matuƙa sosai. Cost of governance, wato kuɗaɗen gudanar gwamnati da ake amfani da su Wajen gudanarwa al'amuran gwamnati yana da matuƙar yawa. Ko kasafin kuɗi aka tashi, sai a ga abin aka ware na wato capital expenditure, wanda za ka ware manyan ayyuka, ya wato ya yi kaɗan, bai kai abin da aka ware na wato recurrent expenditure, abubuwan gudanarwa ba. Kuma idan aka yi la'akari da shi wannan recurrent expenditure ɗin, za a ga cewa kuɗaɗen da ake yi na ake warewa na gudanarwa harkokin gwamnati na yau da kullum, kuɗaɗen tafiye-tafiye da cin abinci da allowance allowance na jami'an gwamnati yana da matuƙar yawa. Wannan shine yasa kullum wato tattalin arzikin ƙasar Najeriya ke ƙara taɓarɓarewa, ake ware kuɗaɗen al'umma, ake yin wasu abubuwan da ba su zama wajibi ba. Rayuwa ta yi tsada, maimakon a ga cewa kuɗaɗen aka ware aka sai wannan jirgin da kuɗaɗen da ake warewa tafiye-tafiyen shugaban ƙasa an saka su a hanyoyin da za su tallafa tattalin arzikin al'umma, za su wato rage wa al'umma raɗaɗin abin da ake ciki. Ana cikin wani mummunan yanayi a Najeriya, amma ana wato tasarifi kuɗaɗen al'umma, kuɗaɗen gwamnati na harajin da al'umma suke bayarwa da kuɗaɗen shiga da ake gwamnati ke samu daga wato arzikin ƙasa, amma wasu tsarin mutane suna kwashewa, suna zuwa ana yin wasu abubuwa na fantamawa na sharholiya. Da kuskure ne da ake kallon gwamnatin baya ta yi na shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ita kanta wannan gwamnati ta shugaba Bola Tinubu ta zo ta ɗora akan abin da aka yi. Babu wani bambanci tsakanin gwamnatin ta gabata da wannan gwamnatin wajen tafiye-tafiye da kuma facaka da almundahana da wato albazazzaranci da ake yi a wa'annan gwamnatoci. Wannan abu ne da duk wani mai kishin ƙasa zai ji abin yayi Allah wadai da shi, kuma muna kira ga lalle cewa wannan majalisa ta yi bincike akan wannan abu, ko mu jiyo sauran ƙungiyoyi masu koke da murya talaka su fito su Allah wadai da wannan sayan jirgi da kuma yawan zirga-zirga da tafiye-tafiye da ake kallon shugaban ƙasa a koda yaushe yana yi.
Kwamarar Umar Hamisu Ƙofar na isa kenan, ɗan gwagwarmaya a nan Kano. Tun furcin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi bayan ya yi rantsuwar kama aiki a ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023 cewa tallafin ɓangaren man fetur dai ya zama tarihi, ake ta samun maganganu masu karo da juna tsakanin mahukuntan wannan ƙasa da masu jibi da masana'antar man fetur game da ko har yanzu ana biyan tallafin ko babu. Kwatsam kuma a ranar da shugaban ƙasa zai tashi zuwa ƙasar Faransa, sai ya umarci kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya yi amfani da wasu kuɗi daga lalitarsa wajen biyan wata buƙata da ta shafi masana'antar man fetur da kasuwancinsa a Najeriya. Al'amarin da akasarin 'yan Najeriya suka fassara da cewa shugaban ƙasar ya dawo da tallafin man fetur ne. Mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum, Kwamarar Salihu Ɗantata, ya yi ƙarin haske game da fahimtar da ya yi wa umarnin na shugaban ƙasa da kamfanin NNPCL a cikin wani shiri na gidan rediyon Muhasa.
Eh, kakka manta, kamar yadda muka sha faɗa, ana biyan tallafi a ɓoye wanda ya zo ya tono, saboda a bisa ga labaran leken asirin da muka samu a 2023 an biya triliyan 3.6, wanda turanci ake kira shi 3.6 trillion. Sannan na a 2024 sai abin ya like, wanda akwai wata takardar da ake kira Accelerated Sustainable Advancement Plan, wanda daga hannun ministan kuɗi ya like da sa triliyan 5.4, wato 5.4 trillion. To ya nuni cewa ana yi a ɓoye kenan. To kagan an ta cewa da ba a wannan da litan mai yanzu ya kai 1,000. To yanzu dai in ka duba, litan mai yana wurin 690 ko kuma 600 a NNPC da 16 ko 19 ko ba hakan ba. Taimakon da aka ba NNPC, saboda ina ganin kaman kada a zo kuɗin litan ya kaiwa, saboda kaka manta a ita ma haka ita da ita, sannan a tace, sannan a shigo da shi. Kuma wannan ya rabu kamfanonin da ake da hannun a jari da su da sauran abubuwan da komai. Wannan ganin bisa ga gamsuwa da wannan shi sa shugaban kasa ya wannan.
To.
Eh, dalilin wannan ne shi ne nake ganin saboda man ya tsaya inda yake, kada ya haura, saboda in ka duba kowa yanzu ma wahalolin da mutane ke ciki da shauran abubuwansu. Don hakan yin hakan zai sa ba su da hujja su masu taco man su dawo da shi a zo a abin nan. Suna ganin saboda al'umma ne, kuma kakka manta wannan cire tallafin na shi wanda tsadan kayayyakin abinci, tsadan sufuri da sauran abubuwan.
To wannan ganin dalilin da ya sa shugaban kasa ya hakan, saboda kada wani mai sana'a a ɓangaren man ya zo ya samu wata hujja ko dalili. Ka kamata ita kanta kamfanin NNPC ɗin ta zama gwamnati na da hannun jari kasa kashi 60, sannan 'yan kasuwa kashi 40, wanda ya zamanto kaman kamfani ya sa ake kiran shi limited.
To kwamar a iya cewa dai an koma baya kenan ko inda aka fito.
Eh to, inda dai ake abin da an kaki da swaye shi da ke ake da yamma.
Kwamar Salihu ɗan tata kenan mai fashin baki kan al'amuran yau da kullum. Jam'iyyar NNPP a Kano ta sanar da kuɗin da masu sha'awar shiga takara a jam'iyyar za su biya a zaɓen fidda gwani na cikin gida gabanin zaɓen ƙananan hukumomi da za a yi a watan Nuwamba. Jam'iyyar ta sanya naira 500,000 a matsayin kuɗin fam na ɗan takarar shugaban ƙaramar hukuma, sai naira 150,000 na takarar kansila, sai kuɗin na gani ina so naira 100,000 ga mai son zama shugaban ƙaramar hukuma, yayin da mai son zama kansila zai biya naira 50,000. Shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kano Hashim Suleiman Dungurawa shine ya bayyana hakan a yayin zantawarsa da manema labarai a ranar Talata. Ya kuma bayyana aniyar jam'iyyar na ba dukkanin masu son tsayawa takara a zaɓen ƙananan hukumomin da ke tafe dama domin su gwada sa'ar su. Hashim Dungurawa ya yi kira ga masu sha'awar tsayawa takara waɗanda ke riƙe da mukamai da su yi murabus kamar yadda dokar zaɓe ta jihar Kano ta tanada. Bari mu waiwayi wani jawabi da gwamna Abba Kabir Yusuf na jihar Kano ya yi game da yunkurin gwamnatinsa na rage cunkoson birnin Kano ta hanyar samar da sabbin unguwanni a nan Kano a kan manyan hanyoyin da ke shigowa birnin Kano daga sassan ƙasar nan. Gwamnan ya yi wannan jawabin ne lokacin da ya ziyarci garin Rijiyar Gwangwan da ke kan babbar hanyar Kano zuwa Wudil.
Wannan taro na yau, kamar yadda kuka ji kwamishina ya bayani da kuma shugaban wannan hukuma ta NUBDA, tun da muka shigo abin da muke ƙoƙarin yi shine fito da hanyoyi da za mu kyautata wa al'ummar jihar Kano. Kun san a fannoni da yawa, musamman harkar ilimi, harkar kiwon lafiya, harkar tallafa wa mutane maza da mata, harkar taimakon tsofaffin ma'aikatan gwamnati da suka yi ritaya wato 'yan fensho, harkar samar da abubuwa na inganta rayuwa, tituna, fitilu, makarantu, harkar inganta noma. Kun sani wannan gwamnati cikin ikon Allah ta yi nisa akan wannan. Idan kuka yi la'akari da cewa duk faɗin Najeriya babu jiha da Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkanta da yawan jama'a wacce tafi jihar Kano, babu ita a faɗin Najeriya. Ƙaruwa ake yi. Ƙasar da muke da ita kullum gine ta ake yi. Za ku tausaya in kuka shiga cikin gari. Ku a ƙauyuka kun fi samun walwala, kun fi samun filaye da gidaje masu kyau inda kuke fitowa ku yi bacci ku sha iska mai kyau mai lafiya. Amma in kun shiga cikin birnin Kano, wani ma a cikin ku sai ya kuka. Za ku ga gida ɗan ƙanƙani, ɗakuna biyu, wani mutum in dogo ne, na gano wani dogo amma ba zan nuna shi a nan ba. Wani mutum in dogo ne, wallahi ba zai iya miƙewa ba. Sabida haka dole ne gwamnati ta fito ta ga yanda za ta yi ta faɗaɗa birnin jihar Kano, ta yanda za a dinga fito da al'umma ana ba su fulotai suna ginawa suna rage wannan wahalhalu. Wannan shine maƙasudi da ya saka tun da muka zo muke ƙoƙarin fita daga cikin Kano. Su kuma mutanen da suke ƙauyuka, kamar yadda na yi bayani, ka shaci gona, kai gidanka ko na ƙasa ko na ɗan bulo ko kango na kara, kai rufin rumbu, inda mangwaro a ƙofar gida ka fito, inda darbejiya nan ma mai tsirai mai shayi ku zauna. To haka a ƙauyukan, saboda irin wannan cunkoso na cikin birni, su kuma ƙauyuka ba sa samun duk wani abu na inganta rayuwa. Babu titi mai kyau, babu fitila, babu makarantun da ya kamata 'ya'yansu su je su karatu, babu bunƙasa tattalin arziki, domin kullum daga mai tsiren sai mai lemo sai mai koko da ƙosai ko? So da haka babu ci gaba.
To kun ga an zama koma baya. Wannan zamani da muke ciki zamani ne wanda ake so al'umma su shigo su ma a yi da su. Da haka muka yi nazarin cewa za mu nemi ƙasashe, musamman gonaki, mu yanka fulotai, mu fara fito daga mutane ana raba musu. Kuma mun yi la'akari ina ne, wani hanya ne ko wani ɓangare ne wanda babu ci gaba. Shekaru 50 har yanzu babu ci gaba. Wani ɓangare ne su kuma suka samu ci gaba kuma har yanzu ake ƙoƙarin nan ɗin dai nan ne za a ci gaba da basu abubuwa. Sai muka ga ɓangaren ku, musamman hanyar Wudil, tun daga Hotoro a zo Rijiyar Gwangwan, ka wuce Gano, ka tafi ka tafi ka je har Wudil. Ku gaya min wani gini ko wani estate ko wani abu na zamani wanda mutane suke sha'awa, wanda yake janyo faɗaɗa abubuwa a wannan shiya, babu shi. In ka ɗau hanyar Gwarzo tun daga Janguza, yanzu ne ma alhamdulillah, da in ka je lambu lambu, da ka wuce Janguza sai lambu, jeji ne ƙayayyau. Amma yanzu ci gaba, gine-gine suna ta tafiya. Yanzu tun daga Bayero University har sai ka je Kwana Kabo wajen Garo, duka ci gaba ne. Amma kuma waɗannan gurare da nake gaya muku, hanyar Wudil, hanyar Gwarzo ba ta ɗauki 10% na ci gaban da hanyar Zaria ta samu, ko ci gaban da hanyar Katsina ta samu ba, ko ci gaba da hanyar Ɗanbatta da ta samu ba. To da haka wannan gwamnati sai take ganin bai kamata mai ta kai abubuwan inganta rayuwar al'umma guri ɗaya mai ta cushe shi, mai ta cushe shi. Duna in kun ga na rigima da wani akan aiki ne, wanda suka sani sun san haka. Ganin cewa aikin yana tafiyar hawainiya, na ce to a nemo wani da su aiki ya yi musu yawa. Kuma ma'aikacin gwamnati mafi akasari sai ka yi haƙuri. Abin da zai ɗau kwana ɗaya sai a sati 2 ana yi, a rubuta wannan, a rubuta wancan. Na ce to su su zauna, mu nemo wani mai kayan aiki wanda muka san in ya fara ba zai tashi ba sai ya gama. Muka ɗau mutum mai ƙwari, mai kayan aiki, kuma na bashi wa'adin lokacin da nake so ya kai kaya. Sai na samu labari a cikin ku an je an ce ba zai yi aiki. An sa dole ya kwashe kayansa ya bar gurin. Ban sani ba sai da na ɗau lokaci ni kaɗai na tafi na je na gani, saboda haka nake ba na gaya maka zan je. Na je na tarar ba komi a gurin. Na yi bincike, sai ake ban labarin cewa mutane sun fito sun ce ba za a yi aiki. Na ce to akwai matsala. Mutanen da aka zauna da su ɗaya, biyu, uku, huɗu, mutanen da suka ba da haɗin kai har aka zo aka cire bishiyoyi, har aka zo aka yanka tituna, ba su ce uffan ba. Yau mun kawo wani sun ce ba za a yi ba, to akwai matsala. Ba yin su ba ne, akwai matsala, a je a bincika. Ilai kuwa da aka bincika sai aka ga maganar compensation. Ya za ka karɓi gurin mutum kuma baka biya shi ba, kuma kai zaton wannan mutumin zai ƙyale ka, ka je kai wani aiki a gurin? Ai ba daidai ba ne. Saboda haka na kirawo taro, gaya min gaskiyar lamari, me ya faru, me yasa ba a biya ku compensation ba bayan ni an gaya min an biya ku compensation. Wannan shine abin da ya faru. Na ce to ni bari da kaina a je a zo a shirya komi, a nuna min takaddun. Suka ce to za su yi biki, za su je can su raba. Na ce ba ku za ku raba ba, ni zan raba musu da hannuna. Wannan shine dalilin da ya sa a yau ga mu ga ku za mu fara wannan rabo na haƙƙin ku wanda doka ta tsara a baku.
Gwamna Abba Kabir Yusuf kenan na jihar Kano yake jawabi a gaban cincirin da mutane da suka tarbe shi a Rijiyar Gwangwan. Abba ɗan autan Kwankwasiya daga jam'iyyar NNPP ya sake shigowa cikin shirin na Karta Sankar domin ƙara an karar da jagororinsu na Kwankwasiya a matakin jiha da ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa cewa jam'iyyar ta NNPP tana da gata saboda hidimar da wasu attajirai ke yi mata.
Na zo wannan gidan rediyo mai albarka a matsayina na Abba ɗan autan Kwankwasiya kuma garkuwar matasan jihar Kano domin na isar da saƙon al'ummar ƙananan hukumomin Dawakin.
Dawakin Kudu da Warawa. Yau ɗin nan da safe na je ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, na yi zagayen kuturin Kanawa. Al'ummar ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa suna ce min, Abba ɗan autan Kwankwasiya, ya zama wajibi ka je ka ɗora daga inda ka tsaya, ka ci gaba da gayawa jagororin jam'iyyar NNPP na jihar Kano da kuma jagororin jam'iyyar NNPP na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa, ka gaya musu cewa ba mu da wani wanda yake riƙe da jam'iyyar NNPP illa hamshakin ɗan kasuwan na Honorable Yunusa Ibrahim Mai Citta. Duba da yanda yake tiritiri da jam'iyyar NNPP, ka je ka duba kamfanin nuwansa, zaka samu matasa a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa sama da matasa 3,000. Ka shiga kamfaninsa ka gane wa idanuwanka, domin ka je ka gaya wa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kuma ka gaya wa mai girma Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, profesan siyasa na Najeriya kuma daktan siyasan Najeriya kuma malamin 'yan siyasar duniya, ka gaya masa cewa ba mu da wani wanda yake share mana hawaye, wanda yake jin kokenmu, wanda yake sauraron al'umma a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da Warawa illa wannan Honorable Yunusa Ibrahim Mai Citta. Na ce musu ku yi haƙuri, in Allah ya so ya yadda kamar kayan ku ya tsinke a gindin kaba. Dama a matsayina na garkuwar matasan jihar Kano ya zama wajibi na ci gaba da zagaye local government 44, dukkanin wanda muka ga yana ba wa jam'iyyar NNPP gudunmawa, mu haskawa mai girma jagoran mu, baban mu Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, kuma mu haskawa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kuma mu haskawa jagororin local government wanda suke su ne wakilai na Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, kuma suke wakilan mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf. Babu wani ɗan gangancin gangan, ɗan fasa-fasa mu sha ruwan kwai, ɗan kare da ɗan kare gaɗe da za mu bar shi ya zo ya taka tsari irin na Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso. Al'umma su zaɓe shi saboda me? Sun yadda Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso jagora ne, sun yadda mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf photocopy ne na Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, kuma ya zo a ringa wasan ɓuya da shi. Duk inda aka zaɓi ɗan majalisa a 44 local government, ko na jiha ko na tarayya, ya zama ne yana wasan ɓuya da al'umma, a matsayina na garkuwar matasan jihar Kano kuma mai magana da yawun matasan jihar Kano, a shirye nake na kewaya na haskawa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kuma na haskawa mai girma Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso. Mai girma jagora Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, al'ummar Dawakin Kudu da Warawa sun ce mu gaya ma wannan dan majalisar nasu, dan majalisa dan bakara, in Allah ya so ya yadda 2027 ya ci taliyar ƙarshe a ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa. Sannan kuma mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a je a duba a yi zagayen kuturin Kanawa, kamfanin nuwansa za a samu matasa mata da maza sama da mutum 3,000 wanda suke cin abinci a ƙarƙashin wannan zakakurin matashi Honorable Yunusa Ibrahim Mai Citta. A yanzu haka baya Najeriya, ya fita ya tafi ƙasar Amerika, amma mutanen Dawakin Kudu da Warawa kuka suke yi sakamakon mai jin kansu, mai shidimta musu, mai yi musu shidima, Honorable Yunusa Ibrahim Mai Citta baya nan. Amma duk da haka bai bar su haka ba, sai da ya bar hadiminsa kuma hamshaki dan gwagwarmaya Alhaji Yunusa Ibrahim Mai Gero, ya ɗora shi ya ci gaba da tiritiri daga inda ya tsaya. To amma ka sani cewa mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf, Bahaushe ya ce in dambu yayi yawa baya jin mai. Yanda Alhaji Yunusa Mai Gero zai saurari koken al'ummar ƙananan hukumomin Dawakin Kudu da Warawa, yanda zai jibanci al'amarinsu, ba kamar na Honorable Yunusa Ibrahim Mai Citta ba. Honorable Yunusa Ibrahim Mai Citta shine idan mutum ba shi da lafiya zai taimake shi, idan baka da abinci, duba da yanayin halin da aka tsinci kai a wannan rayuwa, zai taimake ka, idan kuma ka zo baka da aikin yi zai ɗauko ka ya saka ka a kamfani. In kana neman jari, Honorable Yunusa Ibrahim Mai Citta zai baka jari domin ya ga ka tsira da mutuncinka, domin ka tsaya a cikin wannan tsari na mai girma Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso. Sannan a gurguje zan leƙa ƙaramar hukumar Kura Madobi Garin Malam. Ɗazun nan na fito zan taho wannan gidan rediyo, wani babban hadimi masoyi na mai girma Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, wanda yana daga cikin ɗaya daga cikin shugabannin jam'iyya, ya ce min, mai girma Abba ɗan autan Kwankwasiya, kai boosting ga ɗan majalisar Kura Madobi Garin Malam, domin cajinsa ya ƙare, ya manta da al'ummar ƙananan hukumomin Kura Madobi Garin Malam. Ya kamata zagayen kuturin Kanawa da kake yi ka shigo wannan ƙaramar hukuma tamu ta Kura Madobi Garin Malam, domin ka haskawa mai girma Sanata Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso cewa.
Mu ma ane mana tukin karan mahaukaciya, mu ma ane mana tuƙi irin na 'yan awun igiya a wannan majalisa ta ƙaramar hukumar Kura Madobi Garin Malam. Kuma mutanen ƙaramar hukumar Kura Madobi Garin Malam sun ce mu gaya ma mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Injiniya Abba Kabiru Yusuf, 2027 gwari gwari 2027 ba su da ɗan takara wanda ya wuce Alhaji Mustapha Sanata Injiniya Shehu Muhammad Rabiu Kwankwaso, kwamishinan matasa da yawon buɗe idanu.
Da kalaman Abba ɗan autan Kwankwasiya muka kawo ƙarshen shirin Karta Sankar na wannan lokaci. A madadin jagoran shirin Halliru Adamu Gwangwazo da 'yan uwa abokan aiki Kamilu Nasir Kabara da Hauwa Abubakar Sadiq, sai Anas ɗan Salma ya kasai da Nura Hassan Bature, ni da na shirya na gabatar Ismail Suleiman Sani ke fatan za ku ci gaba da kasancewa da mita 92.3 zangon FM Muhasa Rediyo da Hausa muke magana.